Sabuwa jama'a, dole ne mu canja gwamnatin Iran, dole ne mu yaƙi Iran, dole ne mu kawo sauyi a ƙasar Iran. Dole ne sai mun canja gwamnatin Iran da shugabanninta da kuma sojojinta, dole sai mun shiga mun yi kaca-kaca da ƙasar Iran, dole sai mun kawo canji, a cewar Trump a labaransa da ya fitar da shi a cikin daren nan kenan. To ina maganar sasanci, ina maganar zaman sasanci, ina maganar nukiliya, ina magana a tsaye da ballistic missile? Duk wannan yanzu ba shi ake ba. Tun lokacin da Benjamin Netanyahu ya kai ziyara ƙasar America, komai yake neman canjawa, inda ƙasar Iran din ta fito ta tabbatar wa duniya cewa duk irin yunkurin da suke yi da kuma irin yadda suke ƙoƙarin su kawar da hankalin duniya wajen kai mata hari fa, kar su tabbatar da cewa fa sun fi san abin da, wato duk wani takun ƙasar America da ƙasar mamaya, duk wani takun su da za su yi, sun san me suke nufi. Sun tabbatar da cewa yaƙi ne sai sun yi shi. To su bar wani kwane-kwane, zaman za a yi zaman siri, za a yi zaman sulhu wajen tattauna missile, wajen tattauna nukiliya, ba zai taɓa yiwuwa ba ne. Kuma sannan su kansu sun tabbatar da cewa ko da an zauna sasancin, idan ita ƙasar Iran din za ta kera nukiliyan ko kuma za ta kera ballistic missile ɗin, za su ɗauko ƙasar America din ne a zo a zauna a ce ga iya adadin da za mu yi, ko kuma za su gani ne. Abu ne ni da gidana, ba ku san irin abin da nake kerawa a gidana ba, ba ku san abincin da nake ci a gidana ba. Idan na ce muku a baki na tsayar da shi, to a ciki kun isa ku shigo cikin gidana ne ku yi leƙen asiri? Ba zai taɓa yiwuwa ba. Inda ƙasar America din ta riga ta san da cewa wannan sulhun din fa da za a yi, kawai za a yi shi ne, za a zauna a sha shayi ne, kowa ya kama gabansa. Eh, za mu ba da ƙudurinmu ne, eh, mun ba da ƙudurinmu, mun karɓa, mu ma mun ba da, kun karɓa. Kowa kawai a lokacin da aka yi sulhu, a lokacin za a watsar da su. Su sun sani, ita ma kuma ta sani. To a yanzu ɗin nan dai Trump din ya shugaban ƙasar America ya fito ya tabbatar wa duniya cewa fa ba ma maganar sulhu, ba maganar ba tsagaita nukiliya, ba maganar tsagaita ballistic missile. Ya ce fa dole ne, tunda suka yi ƙudurin cewa sai sun canja gwamnatin Jamhuriyar Musulunci ƙasar Iran, to dole ne fa sai sun canja. Dole ne duk wani kwane-kwanen da ake, da wani lauje-laujen da ake, da wani waye da waye da ake, da wani yanda za a yaudaru duniya, to fa sun tabbatar da cewa fa dole sai sun fito hakikanin su. Amma kuna ganin Trump cewa ba irin wannan sabata bakin nashi ba, zai iya kai shi harin a wannan karan? Duk da dai alamu suna nuna cewa zai kai hari, da irin yanda yake jibge jiragen ruwa da kuma yanda yake shirin yaƙi ta ko ta ina, yake jibge manya-manyan sojoji, yake halartar dukkan wasu ƙasashe waɗanda suka zagaye Iran din, kuna tunanin cewa zai kai harin? Idan kuma ya kai harin, zai yi nasara? Mu mun tabbatar da cewa ba zai yi nasara ba, amma da yau komai ya riga ya wargaje daga yau. Komai da suka tabbatar da cewa fa yaƙi sai sun yi shi, har ma sun lissafa manya-manya daga cikin Jamhuriyar Musulunci da cewa za su kai musu hari. Nan take muka hango Jamhuriyar Musulunci ita ma ta aika wa ƙasar Isra'ila da kuma ita kanta ƙasar America din cewa duk da irin target ɗinmu da kuke fakar ku manta, mu ma muna target ɗinku. Duk yanda kuke ganin cewa za ku hare mu ko kuma za ku ware wasu ku kashe su, already mu ma mun ware waɗanda za mu kashe, kuma mun tabbatar da cewa mu za mu ga ƙarshen ku. To fa komai ya iya ya wargaje daga yau ɗin nan. Amma kuna ganin cewa za su kai harin ko kuma ba za su kai harin ba? To dai muna nan muna addu'a, Ubangiji Allah ɗaukaka Musulunci ya kaskantar da kafirci. Allah ya sa ƙarshen American da ƙasar mamaya ne ya zo daga wannan karan. Sulhu ya duk da ƙasar America tana yaudarar mutane da cewa ba za ta yaƙi Jamhuriyar Musulunci ƙasar Iran ba, za su yi zaman diplomasiya su tattauna tsakaninsu, amma fa kusan da cewa babu ranar da ƙasar America ba ta tura manya-manyan jiragen ta na yaƙi a kowane ɓangare na bakin ruwan Red Sea kenan, inda a yau ɗin nan jiragen ƙasar America suka samu hatsari tsakaninsu, sama da jirgi guda huɗu ya ƙone, wanda a yanzu haka ana nan ana ta ƙoƙarin yanda za a kashe wa'annan jiragen, wanda jiragen nan dai ba wai Jamhuriyar Musulunci ta kawo musu hari ba, kuma sannan ba jirgi mara matuki ba ne ko kuma wasu suka kawo musu hari. A zunzurutun firgici da kuma yawan da suka yi a yankin ruwan Middle East baki ɗaya na kowane ɓangare, hatta kai ta kawo su da kansu suna haɗuwa da junansu ko kuma suna zargin cewa an kawo musu hari, su dinga fitar da makamai, har ma wasu makaman suna samun wasu jiragen daga cikin su. A yanzu dai haka su wa'annan dubunnan jiragen, a wa'annan jiragen da ƙasar America ta tura su na ƙoƙarin yakar jamhuriya, na ƙoƙarin yakar Iran, a koda yaushe a yanzu haka suna nan a cikin firgici, hatta kai ta kawo idan suka ga wani walƙiya ko kuma ma suna zargin cewa kafin ma su kai harin ana ƙoƙarin kawo musu hari, hatta kai ta kawo su da kansu suna buɗe kansu wuta, kuma suna buɗe kansu wuta, inda a yau ɗin nan sama da jirage huɗu sun buɗe wa kansu da kansu wuta, ganin cewa wai an kai musu hari ne ko kuma ana ƙoƙarin yunkurin kai musu hari ne, wanda ƙasar Iran ita bata kai musu hari ba kuma bata ma yi yunkurin kai musu harin ba, amma saboda zunzurutun firgici, a tsorata suke da kuma shirin ko ta kwana, su da kansu a yanzu haka zunzurutun firgici ko kuma ce rashin gaskiya ne ko kuma Allah ne yake yakan su da kansu, su da kansu suna yakan kansu, inda suka fito suka ce wai an samu hatsari ne tsakanin jiragen ruwan ƙasar America wanda.
Da suke ƙoƙarin yaƙar Jamhuriyar Musulunci, wanda a ɗazu-ɗazu nan ma an turo su jiragen, kuma a kullum sai an tura, a daidai lokacin da suke yaudaran jamhuriyar a ƙasar Iran da cewa ba za su yaƙe ta ba, za su yi zama na diplomasiya domin sasantawa tsakanin su. Duk da dai mun san cewa tunda suka yi ƙudiri kuma suka yi niyya, dole ne sai sun yaƙe ta, amma suna tunanin cewa ta ina za su fara, duk da dubunnan makaman da suke kaiwa da kuma dubunnan sojojin da suke ajiyewa. To a kullum suna fito da manya-manyan jirage wanda suke tunkarar Jamhuriyar Musulunci ta gabar da yamma, ta ko ina dai. Yanzu hatta kai ta kawo jiragen zunzurutun firgici da tashin hankali, ba sa iya control ɗin kansu, gani suke yi kamar za a kai musu hari. Hatta kai ta kawo su da kansu suna buɗe kansu wuta, wanda sama da jirage huɗu sun samu saɓani, a yanzu haka sun ƙone, ko kuma ce suna nan suna ci da wuta. Saboda haka a ci gaba da addu'a. Maganar wai a dakata ko kuma za a yi sulhu, sai fa sun yi. Sai dai idan suka yi din, muna da yakinin cewa ba za su yi nasara ba, saboda ƙasar